Shin kasuwancin cryptocurrency kalan su Bitcoin, su Ethereum, su Litecoin da dai sauransu ya halatta a cikin addininmu na Musulunci? Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu ƙara muku cikakken bayani akan menene cryptocurrency. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, yanzu zamani ya daɗe da canzawa, mun riga mun wuce zamanin da mutum zai dinga zuwa ya je ya sai fili ko wani abu domin ya je domin mutum ya samu kuɗi. Yanzu mun koma zamanin da mutum zai je zai sai silalla ne na cryptocurrency, wanda idan ka sai na 10,000, a cikin lokaci kalilan kuɗin ka zai iya komawa 20,000. Shi kuma wannan kasuwanci na cryptocurrency, malamai da yawa sun yi fatawa akan shi domin sun tabbatar man da duk wani riba da ake ci a cikin cryptocurrency ba haram bane. Domin yanzu a 100% na mutanen duniya da muke da shi, bai wuce 10% mane kawai wanda ba su harkar nan na cryptocurrency. Domin cryptocurrency na farko wanda aka fara ƙirƙirar shi, wato Bitcoin. Yanzu Bitcoin har manya-manyan bankunan mu suna accepting in Bitcoin. Yanzu zaka sai kaya online, za ka yi amfani da Bitcoin. Akwai abubuwa da dama wanda za ka yi amfani da Bitcoin ba tare da ka samu wani matsala ba, kuma inda za ka yi siyayya da kuɗi, haka za ka yi siyayya da Bitcoin. Kamar yadda kuka sani, Bitcoin shine cryptocurrency na farko wanda aka fara ƙirƙirar shi a duniya, wanda wani ɗan ƙasan Japan wanda ake kiran shi Satoshi Nakamoto ya ƙirƙira cryptocurrency na farko wanda ake ce mai Bitcoin. Bitcoin shine cryptocurrency na farko wanda aka fara ƙirƙirar shi a duniya. A lokacin da aka ƙirƙira Bitcoin 2009, idan kana da naira 140, wato dala ɗaya kenan a lokacin, za ka samu Bitcoin guda 1,250, wanda a yanzu Bitcoin nan duk guda ɗaya yana kimanin naira miliyan 9 ne a cikin wannan satin da muke. Kuma ba abun mamaki ya ga kafin mu fita daga ciki, kafin mu shiga Disamba, Bitcoin ya kai naira miliyan 11 zuwa naira miliyan 12. Kuma a lokacin da ake ƙirƙirar Bitcoin, idan kana 120 za a baka Bitcoin guda 1,250. So kun ga dan uwa kenan, a cikin shekara 9 zuwa 10 Bitcoin ya ninninka kuɗin shi. Domin a cikin lokacin kenan darajar Bitcoin guda ɗaya ko naira 5 ma bata kai ba kenan. So kun ga kenan a yanzu gashi Bitcoin ya tashi. Sannan kuma akwai cryptocurrency na Ethereum. Ethereum a satin da ya wuce yana naira dubu, Ethereum guda ɗaya yana naira 220,000 ne, wanda a yau Ethereum guda ɗaya yana naira 300,000. Kun ga kenan wanda suka sayi Bitcoin guda ɗaya a satin da ya wuce, a cikin sati ɗaya sun ci riban naira 80,000. Sannan akwai wani cryptocurrency wanda ake ce mai Binance. Binance shekara 3 da ta wuce, Binance kyauta ma ake raba Binance, ko naira 5 Binance bai kai ba, dan kyauta ne a iya drop zaka ji za a baka Binance kyauta, wanda yanzu wannan Binance ɗin duk guda ɗaya yana naira 15,000 ne. Kun ga kenan ɗan uwa, ka samu ka dinga siyan cryptocurrency kana business ɗinka a ciki, ko da a cikin wallet ɗinmu ne kalan Roqqu, su Luno, su blockchain, su Coin Market Cap. Akwai wallet kala-kala na cryptocurrency wanda zaka siya ka dinga business ɗinka, kuma kullum zaka siya abinka, kuma kullum zaka samu riba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mutane da dama suna cewa harkar cryptocurrency anya babu cuta a cikinta. So amsa wannan tambayan ita ce harkar cryptocurrency babu cuta. Yan uwa, kana faji aka ce ma blockchain, da abin da aka ce ma blockchain ana nufin wani gini ne wanda babu wani abu da ya isa ya fasa shi. To cikin wallet ɗin cryptocurrency, ko da miliyan nawa da aka ijiye a ciki, babu wanda zai san ka ijiye kuɗi, kuma babu wani wanda zai iya shiga ya je ɗaukan ma wani abu idan ba wani wanda ka bari ya san wani details ɗinka ba da sauransu. So shi yasa za mu yi amfani da wannan daman domin mu ƙara ba mai yan uwa shawara, ku daure ku dinga siyan coins ɗin cryptocurrency, ko da wanda ba za ku siya ku ijiye mana zuwa da wani ɗan lokaci, ko da wanda za ka siya ka ijiye ka dinga business ɗinka da shi. Yan uwa, wannan business ɗin na cryptocurrency, zuwa da shekaru kaɗan za a koma raba gado ne na username da passport. So gwara ka samu ka shiga cikin wannan harkar na cryptocurrency tun kafin lokaci shi ya zo ya ja ka, kuma dolen ka ka shiga. Wassalamu alaikum.